Duk wanda ya so ya more shikenan sai fito da wani abu ya ce san annabi ne abin da ya ga dama. Yanzu a cikin rawar maulidin nan akwai wanda in ana maganar addini ma wajen karatu ba za ka gan shi ba, ba za ka gan shi a wajen karatu ba. Idan ma zikirin ake, misali yan Tijjaniya suna yin wazifa, ba fa za ka gan shi a wajen wazifa ba. Duk abin da za a yi da sunan addini in dai ba mata a ciki, sawa'un wannan abin ya tabbata a sunna ko kwa kago shi aka yi, to wallahi akwai wanda ba za ka gansu a wajen ba. Amma in dai aka saka mata a ciki, za a saka mata musamman irin waɗannan shedanin masu nuna tsiraici, ana ganin su da ƙirji a bayyane suna girgiza sassan jikinsu, to fa kowa zai halarci wannan gurin. Shi yasa na faɗa kuma yanzu ma zan maimaita, inda za a cire mata daga cikin maulidi ya zama maza ne zalla suke yi, to ina tabbatar muku mafi yawan mutane ba za su yi ba. Da yawa shedancin mata ne yake jan su, ba haƙiƙanin san manzon Allah sallallahu. Ga dukkan alamu mutane sun fara gajiya, sun fara kuma dawa daga rakiyar abubuwan da ake yi da sunan bikin maulidi. Raye-raye na iskanci, shiga ta nuna tsiraici, wanda rawar iskancin ita kanta rawar ta saɓawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Balle kuma rawar ta hada da kasancewar rawa ce ta iskanci. Sannan abin ya hada da shigar batsa, ya hada da cakuduwar maza da mata, ya hada da kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe waɗanda duk sun saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mai da'awar soyayya ya zo yake ikirarin neman kusanci da wanda yake so ta hanyar kusantan mai, gabatar mai da abin da shi masoyin baya so, to ba shakka wannan ƙarya yake, ko dai mai tsokalar wannan masoyin ne ƙarya yake, ba san shi yake ba, ko kuma izgili yake masa. Nakan ba da misali da cewa da za a zo da wata budurwa, ai an san mata suna tsoron kadangare, ba sa son kadangare, ko tsoron mahauniya ko wahainiya. Kawai sai wani ya zo yana son mace, ya je zance wajen ta ya ɗauko kadangare ya ce na nuna miki wannan ne don in faranta miki. Za ta tsorata, za ta ruga da gudu. Ba shakka wannan ba so ba ne ba, izgili ne. To wannan a iya cewa wasa ne ko raha, amma da za mu farlanta cewa in ta kadangare tana iya suma, sai ɗauko ya kawo mata ya ce gashi yana neman kusanci da ita don ta so shi, ba shakka ba neman soyayya ta yake ba, ƙiyayya ta yake nema. To haka za mu gane Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙin saɓan Allah sama da yadda mutum yake ƙin abin da yake tsoro. Annabi Muhammad yana ƙin ya ga an yi wani zunubi sama da yadda ɗan adam yake jin tsoron duk abin da yake tsoro a rayuwarsa, saboda tsantsar tsoron Allah da Annabi Muhammad yake. Saboda manzo Allah baya tsoron kowa sai Allah, sai Annabi yake ƙin duk abin da zai fasatar da Allah subhanahu wa ta'ala. To idan wani ya ɗauko wani abu da Allah baya so, manzon Allah baya son wannan abin, sannan Annabi yana kyamatar wannan abin saboda saɓan Allah ne, sai yake yi da sunan Annabi zai so shi ko neman kusanci da Annabi ko da Allah. Babu shakka wannan mai wa Annabi Muhammad izgili ne, yana neman kusanci da Annabi ta hanyar yin abin da Annabi ya hana. Ba shakka wannan kuskure ne. Misali na gaba, kamar wanda yake neman kusanci da wata budurwa ne ta hanyar sanya kaya masu dauɗa, masu datti, masu ɗoyi, suna wari, ya bar bakinsa yana wari, ya ce na miki wannan ne don in faranta miki. Babu shakka duk wannan misalai ne da suke tabbatar da cewa neman kusanci da Allah ko annabin Allah ta hanyar yin abin da suka hana izgili ne a gare su, kuma cutar da Allah da manzansa ne. Na'am, ba wanda ya isa cutar da Allah, amma cutar da addininsa ne, kuma cutar da addinin annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallama ne. Abubuwan da suka faru a bana da sunan maulidi ba shakka sun ja hankalin mutane, kuma ga dukkan alamu kamar da na faɗi a baya, mutane sun fara dawo daga rakiyar abin. Mun gano haka ne ta yadda malamai suka farka ko ta ina sukar abin suke suna Allah wadai. Da ma waɗanda mabiya malamai ne daga cikin ɗaliban ilimi da masu sauraron karatu. Hatta a kafafen sadarwa na zamani za ga ana ta posting tsakanin malamai da waɗanda suke ɗalibai ne da waɗanda ma ba ɗalibai ba ne, kawai 'yan al'ummar musulmi ne masu kishin addini. Haka za ga mabiya a ƙarƙashin comment section, a ƙarƙashin akwatin yin ƙarin bayani, suna aikawa da Allah wadansu da abubuwan da suke gani na rairayin iskanci da sunan bikin maulidi. Malam Dalhatu Bello ɗaya ne daga cikin matasan malamai waɗanda suka yi Allah wadai da tir tare da nuna alhininsu game da abubuwan da ke faruwa da sunan maulidi. Wani ya zo yana kama mazaunin mace da sunan maulidi, ko ya kama nonanta da sunan maulidi. Rairayin iskanci da abubuwan da za su iya janyo fushin Allah subhanahu wataala duk da sunan san annabi. A cewar malam, ana gaya wa mutane cewa ko me kai in dai da sunan san annabi kai kai daidai. Ka iya taɓa nono ko ka taɓa mazaunin mace ko kai wani abu. Kai koma me ka aikata in dai ka yi ne da sunan san annabi shikenan, babu komai a cewar malam. Wannan maganar haka ake gaya musu. Masu magana na cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, da aka barin haɗa ku da malam domin ku ji waɗannan kalamai daga bakinsa. To amma gabanin haɗa ku da malam, bari mu bada wannan saƙon.
Yasa wannan iskancin da ake yi da sunan san manzon Allah muka shiga take mata birki.
Domin wani holewa ne kawai a shekara, kowane ɗan iska sai ya tsaya ya tattali wannan rana don ya yi iskanci, sai ya fake da manzan Allah, ya latsa 'yar mutane saboda manzan Allah, ya dafa ƙirjin 'yar mutane saboda manzan Allah, bayan 'yar mutane saboda manzan Allah, ya murkushe 'yar mutane saboda manzan Allah. To idan muka yi shiru, wannan cututtukan sai ya biyo mu har gadon bacci. Amma in muka faɗa, mai gunaguni ya gunaguni, mai zagi ya zagi, mai jin haushi ya ji haushi, Allah ya ce ku kuma na gafarta muku. Allah ya ce ya gafarta mana, mun yi abin da yake so, saboda ba mu goyi baya ba. Saboda wannan aiki aiki ne na malamai. A tara littafi, a tara laburari, a zuba ƙur'ani, a zuba hadisai, a zuba kutubu sitta, duk wani littafi na addini. Dan bid'a da zai shiga ya bid'a, littafi bai sa littafi ba, littafin da zai ce mishi kakka ƙara. Amma aikin malamai ne. Wa kadhalika nufassil ayati wa litastabina sabilal mujrimina.
الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Allah ya ce wa kadhalika nufassil ayati, kamar haka ne muka rabe ayoyi dalla dalla, walitastabina sabilil mujrimina. Allah ya ce domin hanyar yan banza ya bayyana. Bai yiwa mai wa'azi yana wa'azi baya kware ma barna baya, baya kware ma mabannata baya. Duk mai wa'azin da ya tsinci wannan ya ha'inci saƙon Allah. Sai ka buɗe ka haska, don wani za a roɗe shi ne, wani bai sani ba ne, wallahi wani bai sani ba ne. Da an yi magana sai ta mashi tasiri. Kuma mun faɗa mun ga tana tasiri ne, ko da su waɗanda suke abin ba su ga tasirinta ba, wallahi mu mun ganta. Duk yadda ake yi yanzu, wallahi ba irin yadda ta farko ta ɗauko farko farko ba. Inda ba ga nan suna kiraye kiraye a rediyo ba. Wata ta zo ta same ni, to gobe fa za mu fito, gobe fa za mu fito, to gobe fa za su fito. Na ce na za mu fito wallahi, za mu yi mauli, za mu yi maukibi, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Na ce to ku suwa ne? Ta ce mu ‘yan kaza. Na ce to mu musulmai ne. Ta ce a'a, to mu kafirai ne. Sai ta jiyo nan da nan, nan da nan, wallahi a minti 3 da wannan kalmar kawai sai na sukurkuta ta. Ina maganan nan wanda aka yi abin a gabanta, wallahi ta sanya haka nan da nan ta ga ta sukurkuci. Ai mu abin da muke yi muna yi ne mu cusa ma yara son manzan Allah. Ai duk matsalan nan na masu kaɗe-kaɗe ne da waƙe-waƙe, mu kuma ba mu tare da su. Amma a da haka ne? A da ana cewa ku me ka latsa saboda manzan Allah. In ka latsa 'yar mutane saboda manzan Allah, Allah zai ce ka yi daidai. Da haka ake gaya mana. To yanzu gashi mun ce wannan baɗalan bayi da kyau, su ma sun ce bayi da kyau. Mun ci riba ko ba mu ci riba ba? Wallahi mun ci riba a dawo gaba ma a je zuwa wannan ɗin ma yadda muka ce ba kyau, sai ka fito ka ce ba kyau. Ku saurara, saboda lokacin da maɓannaci yake ɓanna aka yi masa shiru, to duk cutar wanda za ta shafe shi wallahi sai ta shafe ku. Idan cutarwa amma.
Duba da kalaman malam, ga dukkan alamu malamin ya fito ne daga cikin ɗariƙa, musamman waɗanda suke da matuƙar wuce gona da iri wajen gudanar da al'amuransu, waɗanda suke nema su halatta kansu abin da Allah ya haramta musu da sunan san annabi. Subhanallah. Ba mu ce duk 'yan ɗariƙa haka suke ba, amma a cikinsu tabbas akwai masu yin irin waɗannan. Misali, wata mace wacce muka gabatar muku da shiri a kanta a cikin Alfurqan, muka sanya muku bidiyon ta da bakinta tana ba da labarin yadda suka je wajen maulidi aka riƙa rungumar mata har da matan aure, sannan aka nemi ita ma ta zo a rungume ta ta ƙiyarta. Babu laifi mu maimaita muku bidiyon ta domin hakan ya zama shaida akan abin da muke faɗi.
Ban taɓa experiencing abin nan a rayuwata ba sai 2014, maulidin ƙasa a Gombe. Na da bai zan je maulidin ba saboda ban da wa'inda zan tafi da su in group. Sai daga baya sai na zo na yi shawara, na ce kawai let me go. Lokacin da na shiga Gombe, dare ya yi kusan 1:30 na dare saboda hold up ɗin da ke hanya.
So sai irin muka yi waya da wasu, sai suka ce mun, "Ai Maryam, mun shigo tun ɗazu, muna gidan annabin Gombe." Sai na ce, "Annabin Gombe?" Aka ce eh. Sun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So yanda irin ni na je gidan na same su, duk wanda ya zo sai in ga an rungume shi, an yi ne ni ma an to za a rungume. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda mutumin dattijo ne, ga gemu ga komai. So I was scared irin, sai na ce mishi, sai ɗayan ya kira shi, su ba su sani ba Fulatana ba ce. Sai ɗayan sai yake ce mishi da Fulatanci, "Kai, ai ba kowa ba ne yake cikin wannan tafiya, ai bai kamata da ka ga mutum baka san shi ba ka je ka tunkare shi." Sai na kira wani sha'iri, ba zan kama sunan shi ba. Sai na kira shi, sai na ce mishi, "Ni fa gani ina guri kaza." Sai dinga min dariya, sai ce, "Ke dama baki sani ba?" Sai ce, "Wallahi ni ban sani ba." So da na ce mishi ban sani ba, sai ce ina ina, sai ne mishi kwatance inda nake, sai ya ce min to bari ya zo. Ana cikin haka sai ga wasu 'yan Kaduna sun zo. So muka zauna dai aka yi tafira haka, ko bacci ban iya yi ba. First in the morning ni na fara wanka, muka bar gidansu. Da muka je sai na ga irin wannan ya kama maman wannan, wannan ya runguma maman wannan. So a lokacin ma akwai wata ita ta zo daga Kaduna, amma sai wai mijinta wai ya ce ma shi wannan wanda suke kiran annabin Gombe cewa ga matar shi nan yayi duk abin da zai yi da ita. So da safen sai na ji Bafulata nan sai tana gidan da muke, sai matar shi sai take cewa ita fa wannan haƙidan nashi ya ishe ta ya ɗauko matar wani da aure ya kwanta da ita a gabansa. Irin ita ba za ta ci gaba da irin wannan rayuwar ba. Daidai da Fulatanci dai suna ta maganar su.
To kaga ire-iren waɗannan abubuwan, iya abin da ya fito fili shi kake iya ji, abin da baka sani ba shine fi yawa. Akwai abubuwa manya-manya da za su iya faruwa a cikin irin waɗannan tarurruka da ake cakuɗa maza da mata, sai dai wani abu in ya fito, wani abun bai zama dole ya bayyana ba, wani abun kuma in ya fito bai zama dole ka ji shi ba, domin ba a faɗe shi a inda za ka ji wannan abu ba. To da wannan za mu gane wato abin da malam ya ambata a cikin maganarsa cewa ana nuna musu cewa san annabi ne, san annabi ne, da abin da kai san annabi. To magana ta gaskiya, fakewa da sunan san annabi a wannan lokacin abin zai yi munin da nan gaba. Malaman ɗariƙa da suke bari irin wannan ɓannar tana faruwa suna ji suna gani, wasunsu sukan yi magana amma da yawa suna kallo sun sa ido sun ƙyale. In Allah ya musu tsawon kwana, wasunsu wala Allah bakin cikin hakan ne zai kashe su. Ta iya hawan jinin yawaitar hakan zai iya kashe su, domin za su ga wani saɓon Allah ne da tun da ƙarfinsu da ƙuruciyarsu da damarsu ya kamata su hana, amma ba su hana ba, abin ya zo ya ƙazanta. Yaya kuke gani idan abin ya rikida ya munana, aka waye gari ana irin yadda Kiristoci suke a coci, a kashe fitila wanda kowa ya kama abin da ya wace ga dama? Na'am, an fara. Domin ko a littafin Shehu Abdulsamad, wani daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya ɗan Ghana, wanda ya fita daga ɗariƙar ya zama zallar Ahlus Sunna, ya rubuta littafi mai suna Risalatu Da'i ila Sunna, wanda babansa muƙaddimi ne a ɗariƙa ɗin, ya ba da labarin yanda ainihin wato ko ake a Ghana ake yan faira suke yin wato kashe fitulu. In sun kashe fitulu, kowa ya kama irin macen da yake so su yi lalata. Yana nan a cikin littafinsa mai suna Risalatu Da'i. Wai daren maulidi suke yin irin waɗannan abubuwan. To magana ta gaskiya, idan banna ta zo, a wajibi ne kamar da malam ya faɗa a tsoratar. Idan ba a tsoratar ba, idan bala'i ya zo zai faɗa kowa da kowa ne. Da haka muke kira ga 'yan uwa da sauran waɗanda suke son Allah da manzansa su sani cewa son Annabi sallallahu alaihi wasallam ibada ne kamar da sallah da azumi suke ibada. Idan ya kasance ban isa in yi sallah ko azumi ba yanda na ga dama, dole in jira a koya mini. Kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da alayensa su ne limamai na farko waɗanda suka fara koyi da Annabi. Dole ne sai na yi koyi da irin nasu, sannan ibada ta za ta zama irin ta Annabi. To shi ma so ɗin haka ne, wajibi ne mai koyi da yadda Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Ali suka nuna soyayya su ga Annabi, yaya na Aisha da Nana Khadija suka nuna manzon Allah soyayya, yaya na Fatima da jikokin manzon Allah Hassan Husaini suka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam soyayya, mu ma mai koyi da su. Amma idan muka ƙyale muka ci gaba da tafiya a irin wannan salon, kowa ya abin da ya ga dama da sunan san Annabi, kamar da malam ya faɗa, duk wanda ya so ya more shikenan sai fito da wani abu ya ce san Annabi ne abin da ya ga dama. Magana ta gaskiya, komai yana da ka'ida, yana da sharaɗi. To saboda haka ya kamata a kiyaye. Yanzu a cikin rawar maulidin nan akwai wanda in ana maganar addini ma wajen karatu ba za ka gan shi ba, ba za ka gan shi a wajen karatu ba. Idan ma zikirin ake, misali yan Tijjaniya suna yin wazifa, ba fa za ka gan shi a wajen wazifa ba.
Duk abin da za a yi da sunan addini, in dai ba mata a ciki, sawa'un wannan abin ya tabbata a sunna ko kwa kago shi aka yi, to wallahi akwai wanda ba za ka gansu a wajen ba. Amma in dai aka saka mata a ciki, za a saka mata musamman irin waɗannan shedanin masu nuna tsiraici, ana ganin su da ƙirji a bayyane suna girgiza sassan jikinsu, to fa kowa zai halarci wannan gurin. Shi yasa na faɗa kuma yanzu ma zan maimaita, inda za a cire mata daga cikin maulidi ya zama maza ne zalla suke yi, to ina tabbatar muku mafi yawan mutane ba za su yi ba. Da yawa shedancin mata ne yake jan su, ba hakikanin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban cewa duk mai maulidi haka ba ne, amma dai akwai waɗanda wallahi matan ne suke jan su, waɗanda kuma san annabi ne amma suka kuskure hanyar da ya dace a nuna annabin soyayya. Koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ayyukansa, bin umarninsa, nisantar hana-hanansa, wannan shine yafi kusa da nuna soyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka magabata na ƙwarai suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mana, wa iyyakum muhdathatil umur, ko kiyayi duk ibadar da aka kirkiro. Manzo Allah ce fa inna kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Domin duk kagaggiyar ibada ce, kuma dukkan bid'a, duk kagaggiyar ibada bid'a ce, kuma dukkan bid'a bata ce. Annabi ya faɗi wannan ne a daidai lokacin da annabi ya ba da labarin fitintunin ƙarshen zamani. Sahabbai hankalinsu ya tashi, suka ce kamar mai wa'azin bankwana, kai mana wasiya Rasulullah, ma'ana da ko baka nan abin da za mu riƙe. Annabi ya ce alaikum bi sunnati, ku lazamci sunnata wa sunnati khulafa'ir rashidin, da sunnar sahabbai na Abubakar, Umar, Uthman, Ali, khalifofi na shiryayyu, almahdiyina min ba'di, masu shiryawa a bayana. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ba mu wannan hasken. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ga mana mu lazamci wannan, sannan ya ja kunna mu mu kiyaye bid'a, ya ce bata ce. Amma abin mamaki, mutane sun zaɓi bata din akan shari'a, kuma in kai magana sai su ce wai baka san annabi. Ta za a yi abin da yake bata ne ya zama san annabi? Ta za a yi nisantar bata wanda kaucewa bata komawa kan shari'a ne, shari'a ta zama kin annabi? Ya Ubangiji, ka gane da ƴan uwanmu su gane, ka kuɓutar da su daga rudin iblis, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Ya Ubangiji, kada ka gama inda ka hane mu, kada ka rasa ma inda ka umarce mu, ka ɗora mu akan hanyar da kake so kai da ita. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.